Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirin na zauren Sheikh Adam Muhammad Kuro, wanda saba za muku a wannan kafa ta Progress Radio mita 97.3, shirin da ke ba ku dama ku shigo yadda muke kasancewa da malam ɗin kai tsaye a cikin zauren domin ba da fatawa da kuma ansa tambayoyin ku daidan gwargwado. Hakan makallahu, barka da shigowa a daidai wannan lokaci a cikin zauren naka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma kamar yadda aka saba al'adar shirin, za mu je ga malam domin ya mana matashiya a cikin zauren kafin daga bisani ba ku dama ku shigo ku yi tambaya kamar yadda aka saba. Kar makallahu, da me aka shigo da shi cikin zauren?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi Allah godiya tabaraka wa ta'ala, kuma abin da za mu buɗe shirin da shi shine wato jan hankali ne gare ni, ni kaina, kuma jan hankali ne ga wanda yake saurare na, kuma jan hankali ne ga wacce take saurare na, jan hankali ne ga manyanmu da ƙanananmu duka, malamanmu da 'yan siyasarmu da koma wane ne duka. Saboda haka wannan jan hankali ne ya shafi kowa, kuma wannan jan hankali shi ne adab ma'annabi. Wato shi ne kowane mutum ya ƙara yin ladabi da biyayya da taka tsantsan a kan sha'anin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya zaɓi manzon Allah a cikin dukkan halittu da kuma girmama shi ya karrama shi, ya ba shi annabta, ya faɗi sunan wasu annabawa a cikin Alƙur'ani, ya kuma daga annabi sallallahu alaihi wasallama akan dukkan sauran annabawa. Saboda haka idan ka cire Allah to sai manzansa. Kullum za ka ji Alƙur'ani yana atiqullah wa atiqur rasul, yana nuna wa mutane girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan manzo da Allah ya zaɓe shi, mala'iku sun masa ladabi, aljanu musulman su sun yi ladabi. Sannan ba ma wai kafin ya zamanto an turo shi da annabta ba, Qurayshawa suna girmama manzo Allah saboda ɗabi'u da halayya irin nasa. Akwai wasu abu da malamai suka ce ka yi ma annabi ladabi, za mu ƙirga su saboda kowane mutum ya sani, hatta magana lokacin da annabi yake rayu a wannan duniya, in za ka yi ta Allah ya sa masa, ya sa ka'ida. Hatta gidan annabi gidan kamar kowa mutum da shi uban al'umma ne. Amma yadda za su nemi abinci a gidan manzo Allah sai da Allah ya koya musu ladabi. Hatta matan annabi in za ta yi magana da su sai da aka sa wani ladabi. Hatta idan kun ci abinci a gidan manzon Allah, Allah ya ce to kowa ya tashi, domin wataƙila zaman ku zai damu annabi. Kaga wannan fa in an ci abinci ne a yi hira ko, amma Allah cewa in an ci kar a zauna, saboda wataƙila in ka zauna yin hira mai yawa zai dame shi ko ba zai iya magana ba.
Allahu akbar.
Girman ya wuce yadda duk ake tsammani. Kuma da Allah ya muƙaranar Annabi Musa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa Annabi Musa yana cikin ulul azmi na rusul, amma da Allah ya muƙarana wajen gwada su, Musa ya nemi ya ga Ubangiji.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lan tarani, ba za ka gani. Amma kalli dutsen nan, idan ya tabbata inda yake za ka iya gani. Falamma tajalla rabbuhu, an ce kudura ce ko haske ne na Ubangiji ya bayyana, dutsen yana gargaje. Amma saboda girman annabi da kwari na ƙwaƙwalwa da annabi yake da, lokacin da aka yi mi'raji da shi ko Isra'i, ya ga abubuwa iri daban-daban, ya ga ayoyin Ubangiji manya-manya, ya ga waɗannan haske da Musa ya gani ya faɗi akan dutse. Amma annabi Allah cewa ma za galbasar idanun annabi, kar ne amfani da wata kalma a ɗauka ko da ko gezau. Wannan kalmar tun kafin wani ya amfani da ita ta zama yayi, mutane suna amfani da ita, ba haka na amfani da ita ba da wani nake ba. Wato annabi ya ga waɗannan ya zamanto ko gezau. An yi tafiya da Jibrilu, mala'ika ne, amma sai da aka kai inda yake nan aka ce in tsaya, ba zan iya yin gaba ba saboda girman annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau mun samu kanmu cikin wani irin hali, za ka ga ganga ake bugawa, kiɗa ake yi, rawa ake yi, ana ambaton sunansa ba tare da ladabi ko girmama. Mala'iku ba za su yi wannan a gaban annabi ba. Ai mun ga yadda hadisin Umar ya zo, Jibril ya zo, da ya zo durƙusawa ne ko fa asna da rukubatihi ila rukubatihi, saboda girma annabi sallallahu alaihi wa sallam da matsayi. Shi kadai ne Allah ya ce wa ba'su maqaman mahmuda, zan tayar da shi a wani matsayi abin yabo da girmamawa da godiya. Shi fa Allah da ya annabi ne ce ni zan tsayar da shi a wannan gurin, kuma gurin ma guri ne na gode ma Allah, ina ga wanda aka ce da shi a gurin. Yasa malamai suka ce daga cikin ladabi ma annabi shine al-inqiyadu tamma, ka yi ma annabi biyayya cikakkiya. Ana ba da labarin sahabbai a ce idan manzon Allah yana magana kai ka ɗauka tsuntsu ne a kawunansu. Ka san wanda ya ɗauko tsuntsu ba ya san ya kar tsuntsun ya tashi, saboda tsabar ladabi.
motsi kar ya tashi,
Amma mu yanzu ana yin abubuwa kasuna. Wala Allah ma ire-iren waɗannan abubuwan za su saka wasu waɗanda ba mu ba su ci mana mutunci, wasu waɗanda ba mu ba su kalli cewa ga irin abubuwan da ake yi wa manzan da muke gadara da shi, ga irin abubuwa nan. To dole ya zamanto ba kowa ne duk abin da ya zo bakinsa zai buɗe ya faɗa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dole a yi ma annabi biyayya cikakkiya, kuma wada'atul mutlaqa, da'ar sakakkiyar da'a za a yi masa. Wanda ake nufi da sakakkiyar da'a, ba wani abu da annabi zai zo da shi ya ce gashi ka yi kaza, ka tsaya kana inda inda, dole ka yi masa da'a. Gaskata annabi yana daga cikin wajibinka, yana daga cikin wajibina, yana daga cikin wajibinki. Na uku, ittiba'un nabi fi jami'il aqwali wal af'al. Dole a yi ma annabi biyayya cikin maganar da ya faɗa, cikin aikin da ya aikata, cikin maganar da ya umarni, cikin maganar ko aikin da ya aikata. Na huɗu suka ce in ya hana dole a hannu, ba za ka ba da uzuri ba, dan in ya hana ka hannu kawai.
Ba wani bincike ko neman bayani.
Ko ka gane ko baka gane ba, ka hannu kawai. Ina tuna lokacin da wani ya rubuta takarda, masu tarihi suke magana, na Ali, an tura shi su karɓo takardar. Da suka samu matar da take ɗauke da takardar akan hanya, take ba mu takardar da aka ba, Ta ce babu takarda. Suka caje kayanta, suka ce ba su samu ba. Da ƙarshe sai ɗayan ya ce wa Sayyidina Ali, ya ce ko mu koma tun da ba su samu takarda. Ya ce a'a, yanzu Allah ya ce akwai takarda, saboda haka ko da ba mu samu ba a cikin kayanta da aljifanta da kayanta duk ba mu samu takarda ba, ni ban yadda babu takarda ba, akwai takarda, saboda manzo Allah ya ce akwai takarda. Saboda tsabar da'a da biyayya, sai Ali ya ce ko ki kawo takarda ko kuma ga takobi mu koma da kanki, ya zama shaidar mun koma da kanki ne, mun bar gawar jikin ki nan. Ashe takardar an yi kitso da ita a cikin gashin kanta. Wannan shine sahabbai haka suke da biyayya cikin dukkan abin da annabi ya faɗa, ba su da shakku akai. Nesantar abin da ya hana. Abu na biyar shine gabatar da maganar annabi akan maganganun dukkan mutanen duniya. In annabi ya magana ba maganar sarki, annabi ya magana ba maganar gwamna, in annabi ya magana ba maganar shugaban kasa. Maganar annabi ita ce ƙaunin awwal, ita ce magana ta farko da za a yi mata da'a, babu sauran wani. Abu na shida suka ce ka so shi annabi soyayya ta haƙiƙa aksara min mahabbatin nafs, ka so shi sama da yadda kake son kanka, kake son dukiyarka, kake son mahaifiyarka da mahaifinka, kake son mutanen duniya gaba ɗaya. Wannan gabar muna da rauni a kanta. Akwai abubuwan da muke so sama da har ma in annabi zai yi magana za mu iya ajiye magana sau ta kila. Za ka iya yi wani mutum ladabi amma ba za ka yi ma annabi ladabin ba. Amma kuma gashi ana an ce soyayyarsa ka so ta sama da kanka. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi shine fi cancanta sama da kanku da kanku. Wa azwajuhu ummahatuhum. Matansa ma uwar kowa ne, sai dai in baka da imani. Bana jin kuma mahaifiyarka za ka iya mata wani rashin ladabi ko wani abu kama da haka, ba za ka iya ba. Saboda ka dole ya zamanto cewa wato a yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ladabi. Na bakwai shi da at-taslimu li hukmihi wa rida bihi. In annabi ya hukunci yana daga cikin ladabinka ka miƙa wuya akan hukunci, ko ya shafi babanka, ko ya shafi mahaifiyarka, ko ya shafi kanka, ko ya shafi ƙannenka, ko ya shafi dukiyarka, ko ya shafi shagonka, ko ya shafi kwangilarka, ko ya shafi mulkinka, ko wani abu da duk ka sani wanda kake tinƙaho da shi. In annabi ya hukunci yake wannan abun ba daidai ba ne, to ka sallama ma hukunci, sannan kuma ka yarda. Domin idan baka yi abu biyun nan ba, to kusan baka da ladabi ma annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na takwas shine ittikazun nabiyyi qudwa. Annabi shine abun koyi, ba kai ne abun koyi. Gidan annabi ake kallo a kafa gida irin yadda yake, ina nufin auratayya da zamantakewa. Gidan annabi ake kallo a mulki, sannan ayi abin da ake. Gidan annabi ake kallo a kasuwanci, don ya riga ka kasuwanci. Yana barin Makka ya tafi Sham kasuwanci, sarar kaya. Idan ma wannan ka ɗauka. In siyasa kake ji, ya kafa ta a Madina, ya zauna da Yahudawa, ya yi tsari, ya yi komai. Ka riƙe shi a matsayin abun koyinka, ko ma ka binciki tarihinsa, ya yi kaza, ya yi kaza. Kai ake son kai wannan saboda rayuwarka ta tafi daidai. Abu na tara, dole mutane su yi ma annabi ladabi. Al'adabul qawli wa ma yata'allaqu bil lisan, duk abin da yake da alaka da magana da duk abin da yake da alaka da harshe, in ka zo kan manzo Allah za ka yi magana sai ka yi ladabi, sai ka yi ladabi. Harshenka idan zai yi magana kan gidan manzon Allah ko akan tarihi ko akan wani abu, sai za ka ga wasu daga cikin magabata, in abu ya shafi gidan annabi ko tsakaninsa da matansa, idan an zo yin magana sai an shirya, wallahi sai an shirya. Ko.
Akan halittarsa ko akan, sai an shirya.
Ba haka kawai ake sake
Sai an shirya. Sai to yanzu mutane sun isa su fito su yi magana akan gwamna ne yadda suka ga dama?
Su isa ba.
Ko ka shiga gidansa ka ɗauko rayuwarsa da matarsa? Kuma bayan kayi sai ka hada da tuba, sai ka hada da neman Allah gafara, kada ko kayi tsumbure ko kuma kayi wani abun da bai dace ba, ko ka faɗi kalmomi na rashin ladabi. Allah ya fi mu. Shi yasa ai hatta a majalisi aka sa kafaratul majlis. In kai maganganu ka gama hadisan ka karanta, amma yi istighfari ka nemi Allah gafara, saboda watakila a ciki kayi kumbure. Abu na 10, Allah tazkuruhu bi ismihi faqat. Malamai suka ce yana daga cikin ladabi ba za ka ambaci annabi da sunansa ba. Sai sunansa Muhammad Rasulullah To in ka ce Muhammad kawai kai shi, akwai masu cewa Muhammad kawai sai su ja bakin su shi.
sallallahu alaihi wasallam.
Ba a yin wannan. A'a, title ne, matsayi ne daga Ubangiji, annabta ce.
daga Ubangiji,
Ko dai Muhammadun Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam,
ko kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma haka kawai ka ambaci sunansa gaya baka da ladabi. Bal la budda min ziyadatin nubuwa war risala. Ba makawa ka jingina masa, ka ƙara masa da annabta da risala. Abu na 11, dolen ka ne wanda duk da awar son annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce to la budda an tantika jawarihu, dole gabansa su nuna. Kace kana son annabi, to dole gabanka su nuna.
Aikace.
Saboda shi ne tawadu'i ne, saboda shi bai da yawan magana, saboda shi baya shiga cikin abin da bai shafe shi ba, saboda shi kullum abin da zai yi wa mutane amfani yake faɗi, saboda kullum abin da zai haɗa kan al'umma yake yi, saboda shi kullum abin da zai amfani mutane duniya da lahira. La budda in kai da'awar son annabi dole ka zamanto haka, ka kwatanta duk maganar da za ka yi za ta amfani mutane, za ta haɗa kan mutane, za ta jawo alheri wa mutane, za ta sa mutane su tsira daga azaba, za ta sa mutane su samu rahama, za ta jawo mutane arziki, za ta jawo mutane ɗaukaka, za ta dole ne. Wannan dole ne ya zamanto haka. Abu na 12, kamalu taslim, cikar sallamawa. Muna ji ana cewa ko wani sahabi ya ga annabi ya wuce ta sallallahu alaihi wasallam, ya ga annabi ya wuce ta gindin bishiya, ya ɗan sunkuya. Kullum ya zo zai wuce ta gindin bishiya sai ya sunkuya. Kaga dai ba wai umurni ne ya bayar cewa duk wanda ya biyo hanyar nan ya sunkuya amma tun da ga yayi shi shi sa a sallah ana sallah rana ana sallah sai ga kawai annabi ya fara sallah da takalmi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ya cire, sai duk masallaci suka cire.
sunkuya,
Bayan ya gama ya ce musu me yasa? Suka ce mun ga ka cire, ne ba mu ba mu da zabi. Wannan shine kamalu taslim, cikakkiyar miƙawa. Abu na 13, la tarfa'u sautak ala sautin rasul sallallahu alaihi wasallam. In ana magana misali ga ka gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to muryar ka ƙasa, kanka ƙasa. Yanzu tsakani da Allah, ko gidan sarki ka je za ka ɗaga muryar ka sama da ta sarki?
Wane kai?
Gidan sarki da yanzu ka shiga za ka ɗaga muryar ka sama da muryar sarki?
Wane mutum?
Ina ce zama ma yake baya magana, sai dai a ce masa ya amsa, ko bai komai ba, Wannan fa ladabi ake masa.
yana yana wurin kuma.
Amma yanzu ka ga ana kiran sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana magana da haya gaga da wane ne duka. Malam zance muke yi, ba a komawa a kalli abin da magabata suka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yasa yanzu ai in an ce maka ma ana ambaton manzo Allah aka ce ma ka zo kai rawa, ai ba za ka yi ba. Wallahi ba za ka yi ba.
Nutsuwa ya kamata ka yi.
Ai nutsuwa ya kamata ka yi. Ga sahabbai a gaban sa kamar tsuntsaye ne a kansu. Kana rawa kana faɗan abin da ka ga dama, in harshen ka ya fito ka faɗi abin da ka ga dama a kansa. Eh, ba ladabi ba komai. Gwamna in yana gurin ba za ka masa haka ba, ko sarki in yana gurin ba za ka masa haka ba. Ai muna da saura.
Saura gaskiya.
Shi yasa nace saƙon da ni ne. Da ni, kada ka ɗauka na fitar da kaina, da ni ne da kai da shi da ita da wancan duka mu. Wallahi mu shiga hankalin kada abin da muke yi ya zamanto Allah zai yi fushi da mu ba mu ma sani ba. Domin ya faɗa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum, sai ce an tahbada a'malakum. Kar ku daga sautin ku gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ku daina kiransa kamar yadda kuke kiran junanku. Ku daina yin wannan. Allah zai wallahi za ku bata aikin ku ba kuma sani ba. To yanzu ina muka sani? Aikin ne gaba ɗaya zai ɓaci, sai ka je lahira ka samu babu. Saboda ka yi masa kankan ba. To mu shiga hankalinmu. Na 14 shi ne abin da ayan nan ta faɗa, la taj'al du'a ka du'a'i wa ahad ka ahadikum. Kada ku rinka kiransa kamar yadda kuke kiran sashin ku. Wannan ladubba ne da ake da buƙata. Sannan biyayya ga sunnarsa shi ne abu na 15. Abu na 16 shi ne ko a majalisi ake zaune ba dama ka fita, annabi yana zaune sai ka nemi izini. Ba a tashi annabi yana majalisi sallallahu alaihi wasallam, kar ka tashi ka fita, ba kai sa ba, sai ka nemi izini, sai ya baka izini. Kuma Allah ya ce masa fa'zan liman shi'ta min, wanda duk ka ga dama ka ba shi izini, wanda ka ga dama ka hana, baka da laifin komai a wurin. Fa idza sta'zanuka li ba'd sha'nihim fa'zan liman shi'ta min. Wanda ya nemi izini saboda wani sha'aninsa daban can, to kai izinin ga wanda ka ga dama. Allah bai ce a'a, kai wanda ka ga dama kai masa, Allah ya buɗa masa komai. Banda wannan abu na 17 shi ne kar ka yadda ka bijirewa maganar annabi idan ya faɗi. In ya faɗe ta kar ka bijire masa, ka nuna ko oho ba a yi. In ma ka ji aikin da wuya malamai suka baka shawara ka roƙi Allah ya sauƙaƙa maka aiki, amma dai shi ba a bijire masa. Abu na 18, as-salatu alaihi, yana daga cikin ladabi. Kowane mutum kullum ya kamata ka yi ma annabi salati, kullum a babin ya kamata. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'iku suna salati, kuma masu imani ku kullum ya kamata ka yi ma annabi salati. Ba roƙonka ake ba, abin da ya kamata ka yi ne, saboda akwai fa'idoji guda 40 da wani abu a ƙarƙashin wato salati ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin littafin sa, ina jin ko Aflam wane ne, na manta dai sunan littafin, amma ya kawo su sun kai 40. Fa'idoji ne kawai in kai masa Allah ne, wanda in ka masa salati ne fa Allah yake son ka. Kuma ai wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, zan maka salati a cikin wuni da kwana zan raba ni maka. Yace da ka ƙara. Yace zan yi daren gaba ɗaya. Yace a, ya ce zan yi ɗaya bisa wane ne? Yace da ma ka ƙara. Yace to gaba ɗaya ma zan yi maka salati gaba ɗaya. Sai ya ce to Allah ko zai biya maka bukatunka. Abu na 19 shine girmama mutanen gidan annabi, Ahlul Bait, girmama su dukkan abin da ya dace a yi musu na girmamawa.
Ka so su, ka ƙaunace su, ka girmama su. Jama'a, wannan jan hankali ne gare ni, jan hankali ne gare ka, jan hankali ne gare ki, jan hankali ne ga kowa wadda duk ya ce ya yi imani. Duk ma ƙungiyoyi da ake da su da suka zamanto daban-daban, ba wanda dai bai ce annabin nasa ba ne. Haka ne? Dukkan firar na addinin, ƙungiyoyin addinin, dukkan su ba wanda ya fito yake annabi ba nasa ba ne, kowa yake annabi nasa ne. To waɗannan ladubba guda 20 ko 19 ya kamata a kiyaye su. Kaɗan ne, akwai saura da yawa. Da muna fatan Allah ya mana muwafaka, kuma wallahi mu riƙe harsunan mu, mu rinka faɗin abubuwan da suka kamata, kada a rinka cece kuce da abin da ba shi ne ya kamata. Wannan shi ne.
Masha Allah, Allah saka da alkhairi a kan makallahu, da fatan mun ji kuma za mu riƙe ladabi, za mu yi abubuwan da ya kamata domin mu samu zama inuwa ɗaya da manzala sallallahu alaihi wasallam a ranar gobe kiyama. 08124333710 za a kira domin tambaya a cikin zauren. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke magana daga ina?
Malam Yahaya da Ahmad da Koro, ina muku fatan alheri, malam.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Malam, muna godiya da irin faɗakar da mu da ake yi da kuma karantar da mu wasu abubuwa da ya shafi addinin musulunci. Malam, Allah ya saka da alheri, Allah ya cikin iyaye.
Amin, amin, muna godiya.
Allah ya sa kuma mu gama da duniya lafiya.
Amin malam, tare da ku gaba ɗaya. Muna godiya.
Ba tambaya da guda ɗaya, malam.
Na'am.
Mutum ne ya yi alwala yana sallah.
Na'am.
To bai sani ba a ce alwalan da yi akwai lam'a a wani wuri a kasan haka, bai sani ba. To sai yana cikin sallah sai ya ga wannan lam'a ɗin. To shi gaba da sallan ne idan ya sake alwala ya yi sallah ko kuma yaya zai yi, mana?
Na'am.
Da fatan za ku tashi lafiya.
Masha Allah.
Idan mutum ya samu lam'a, wani abu ne wanda yake nuna kamar alwalar shi ba ta cika ba, hukunci iri biyu ne.
Na'am.
Idan ya riga ya idar da sallah kuma lokaci ya riga ya wuce, ya wanke wannan lam'ar saboda alwalarsa, saboda sallarsa ta gaba.
Na'am.
Amma idan yana cikin sallah ya gani, to kamar alwalarsa ba ta cika ba, da ke zai wanke ta ya cika ta alwalar shi sai ya zo ya ɗora. Amma in ya riga ya sallah lokaci ya wuce, to zai wanke gurin ne kawai da niyyar saboda sallar shi ta gaba. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Ke magana daga ina? Na'am. Wane ne daga ina? Na'am.
Ba ma jin sa.
Ya yaji? To, me ya tambayar ka? Hello?
Ba ma jin sa wannan wasu.
Ba mu ji ka baya yaji, ka sake kira domin ka faɗi tambayar ka, layin naka din yana da tsinkewa. Assalamu alaikum. Wa ke magana daga ina? Muna godiya. Kashi ya fi na mawa.
Amin. Na'am.
Na'am.
Janaba.
Ana mana bayani akan game abin da ya shafi da malam. Ko sai wanka suka yi suka wankan sabulu ko shi kenan. Baya sa shi a cikin malam. Da fatan za ta ji lafiya har abada na ku da a kashi a cikin wala.
To muna godiya.
Muna godiya malam Kashi ya fi noma wahala ko? Lalle wannan abin da ya ambata babban lamari ne, domin idan akwai janaba a jikin mutum ba a yarda ya sallah da janaba. A musulunci Alƙur'ani ya yi magana ya ce wa in kuntum junuban yake fatahharu, idan kuna da janaba a jikinku to ku yi tsarki, tsarkin kuma yana nufin ku yi wanka. A wannan lokacin ne sallah ta halatta ku yi. Idan larura ta shiga, janaba ta same ka, kuma babu ruwa, ko lokaci ya ƙure ba ka da ruwa, ko in kai amfani da ruwa za ka cutu, sai musulunci ya ce ka yi taimama. Taimamar tana baka dama ne wajen neman halaccin yin sallah. Ita taimama ana amfani da ita ne wajen halaccin yin wannan sallar, ba wai halaccin ka tsarkaku gaba ɗaya ba. Saboda kuma lokaci zai ƙure ko kuma ba a samu an yi abin nan ba, an yi sallar ba. Wannan mataki ne wanda musulunci duka ya tanadar cewa a yi. Shi yasa ka ga mai ahalari yake cewa mutumin da ya san cewa ba zai iya amfani da ruwan sanyi ba, to kada ya sadu da matarsa sai ya tanadi abin dafa ruwa, saboda girman ita wannan janaba. Idan kisar Hanzala ta inganta kamar yadda aka kawo ta a cikin wasu littattafai wanda ake kiransa da ghasilul mala'ika. Kisar yadda take shine, bawan Allah nan yana saduwa da matar shi, sai aka yi shelar a fito yaƙi, ya ba wa matar shi haƙuri kuma ya tafi bai yi wanka ba.
Ba yana sauri ya shiga.
Yawwa, da aka je wajen yaƙi kuma sai aka kashe shi. Saboda a nuna maka girman janaba, wanda ya mutu a wajen yaƙi shahidi ne, ba sai an masa wankan ba, za a iya rufe shi a haka. Amma sai ga manzon Allah yana kallon mala'iku suna mishi wanka kafin a ɗauke shi. Wannan kissar idan ta inganta tana nuna maka girman janaba. Matar shi take ba da labarin ga abin da ya faru da shi. Shi yasa a tarihin ya zama sunansa Ghasilul Mala'ika, wanda mala'iku suka yi masa wanka don kada ya shiga lahira da janabar. To jahilcin mu ya wuce yadda duk ake tsammani a cikin wannan al'umma. Gangancin mu ya wuce yadda duk ake tsammani a cikin wannan al'umma. Sannan kurakuran mu ya wuce yadda duk ake tsammani a cikin wannan al'umma. Mutum da ka yake addini ba kuma zai tambayi kowa ba. Yanzu kaga wani yana tambaya yana magana cewa ana wanka da sabulu. A ƙa'idar musulunci irin waɗannan wankan da na haila da na jinin biki da na shiga musulunci da wane da wankan abin nan duk amma ga shi mutane kuma wasu suna aikatawa. So lalle ne wadda zai samu janaba kuma ya zo ya sallah da janaba, to ya hukunta ma kansa bai da sallah. Sai in dalili wadda muka ambata shi ne ya zo masa. Misali lokaci zai kure, misali yi amfani da ruwa zai cutu, kuma bai da ruwan ɗumi, ko kuma a zai samar masa da wata cuta, sai aka ce ya yi taimama. Taimamar ita ce ta halatta mishi yin sallah, ba janabar ce yanzu ta halatta ba. Janabar tana nan akan yadda take har yanzu, ana jiran ka sai ka yi wankan. Saboda haka mutane su shiga hankalinsu. Ni fa ina jin tausayin kaina, amma ina jin tausayin mutane. Malam Bakar, yanzu in aka ce a fito za a ɗauki aiki a gwamnati misali, za ka ga mutane fa duk wanda ya san ba shi da takarda ta makaranta ba zai je gurin ba.
Ko kusa.
Saboda ita kanta gwamnati sai an mata shiri, kuma akan aikin da za ta bayar ko 70,000 ko 30,000 ko ma 40,000 ko wani abu mai kama da haka. Amma yanzu Allah ya gayyato ka ya baka aiki, ba za ka yi shirin aikin nan ba. Allah ya gayyace ka ya saka ka aikin, ya ce ma dan wannan aikin ya halicce ka. Gwamnati da bata halicce ka ba sai ka ɗebi takardunka ka je da su, saboda wai kada a rena ka kuma dan a karɓe ka. Amma yanzu gashi kana rubuta application na sallah, amma wallahi baka iya ba. Kana rubuta application dan a baka aikin sallah a karɓa idan ka yi a biya ka, kuma baka iya rubutun application din ba, kuma ka ƙi ka tambaya, kuma da ka kuma rayuwarka karewa take, kuma zaka mutu, kuma daga ka shiga kabari sallah za a fara tambayar kai an tada alkiyama. Amma duk da haka mutum baya ganin wannan hatsarin, yana nan yana yin abu da ka, kuma a hakan din shi yake zage masu koya masa ma addini, ya zage su, ya ci mutuncin su, ya duk abin da ya ga dama, saboda addinin bai da gata. To ni dai tsakani da Allah ina jin tausayin wannan al'umma, wallahi ina tausayin kaina, amma ina tausayawa mutumin da wannan sallar iliminta na larura ya ƙi ya koye shi, kuma yana zaune a wannan ƙasar, kuma ya ƙi ya saurara, kuma ya ƙi ya tambaya, kuma yake yi da ka. Wallahi ina jin tausayinsa. Ai Ibn al-Qayyim mai qawaidi da ya zo magana cewa yake wa man ya'rifu hadhihi al-qawaid ko faqad ya'rafa as-salat. To ajiye qawaidin yanzu a bakin kasuwa ka ce duk wanda zai shiga sai ya karanta maka, ko ka ajiye qawaidin a bakin stadium ka ce duk wanda zai shiga sai ya karanta maka. Shi dai ya riga ya maka hukunci ya ce baka san sallar ba. To in baka karanta ba ko baka san sallar ba. To in kuma baka san sallar ba, ya ƙara wata kalma ya ce fa salatuhu batila, ya ce sallar sa ɓatacciya ce. Ibn Qayyim kuma da ya zo cewa ai ba ma wai sallar ta ɓaci ba, a zunubi ma kai.
Bayan
ba a karɓi sallar ba ta ɓaci kuma zunubi kai. Aka tambaye shi ko saboda me, ya ce saboda Allah ya sa ka'ida ya ce sai ka san shi ka bauta masa. Rashin sanin sa ka zo kai bautar sabon sa ne.
Da kai ka ki zuwa ka.
Eh, rashin sanin sa ka ki ka san shi kuma sannan ka je zaka masa aikin.
Allahu akbar.
Shi ma sabo ne. Mutum ne ya ce maka kar ka shigo shagon nan sai na gaya maka ka'idoji. To sai ka ƙi karɓan ka'idojin kuma ka shiga shagon. To shiga shagon laifi ne, kuma rashin sanin ka'idojin ma laifi ne. So mutane wallahi ba yadda muka iya, muna son al'ummar nan sai ta tsira wallahi, amma ita al'ummar da yawa ba burinta ne ta tsira ba, buƙatar ta shine a barta ta yi sharholiya. Yawa in wani abu ya taso na sharholiya, ka yi ihu, ka yi dariya, ka ɗaga kafa, ka buga, ka ruga ashar, ka zagi uban kowa, ka yi abin da a'a malam, a'a malam, ina gaya maka a'a, za ka karɓi hisabin da baka so, rana tana zuwa. Kuma idan mutum yana ganin kamar shi mutuwa ta zagaya shi, ba ta zagaya shi ba, wallahi ba ta zagaya ba. Saboda haka duk waɗanda suka mutu ba wanda ya mutu dan yana so, haka ya mutu, haka ya mutu. Kuma duk wanda ka gan shi ya tsufa, ba tsufan yake so ba, haka tsufan ya same. Ai mun sha ba da misali muka ce in kana da kaka ka je ka zauna da shi ka tambaye shi, ai ya tsufa, ka tambaye shi yaya aka yi suka gamu da tsufa har ya yadda ta kama shi. Ba zai iya maka bayani ba, shi ma haka ya ga kansa kawai. Wallahi haka za ka ga kanka kai ma. Kuma wallahi yadda kake zuwa sallar janazar wani, wata rana haka za a je ka. Yadda ka raka wani, wata rana kai za a raka, kuma an gama kenan. Da haka ni nasiha ta shine kafin wannan ranar ta zo maka ka gyara kawai.
Allah saka da alheri. Assalamu alaikum. Wato magana daga ina? Na'am, muna godiya.
Ina da yin sa ta da game da addu'o'i. Wani ana sallar ruwa aka gama aka roƙi wani ya addu'a. Yana cewa Allah ya ba mu ruwa mai albarka, Allah ya ba mu ruwa daidai da mu. Daga bayan an gama addu'o'in yake cewa ya yi wani addini da ya da kyau. Shi yake tambayar malam menene ne aikin wannan addu'o'i?
Wanda ya addu'ar shi za ka tambaya, ba mu ba. Mu ba mu da amsa akan abin da wani ya yi.
Ko kuma wanda ya ce bai
Ko kuma wanda ya ce bai da kyau shi ya kamata ka tambaya, ba mu za ka tambaya ba. Wannan shine gaskiyar magana. Ba za ka bar ilimi a inda aka yi shi ba kuma ka zo ka tambayi wanda ba shi yi ba. Sannan kuma ba za a bar wani ya ƙaryata sannan baka tambaye shi ba mu ka tambaye mu. Wannan matsalar ba tamu ba ce. Matsala ce taka da wanda ya yi da wanda kuma ya ce ba haka ba.
Na tun a wurin zai
Yawa, tun a wurin ya kamata ka tambaye su, ba ma shiga irin wannan abubuwa ɗin. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa ke magana daga ina?
Muhammad Muhammad Tijjani ina magana da
Na'am.
Ina yi malam fatan alkhairi da kai duka. Allah ya saka tabbatar mutane da
Amin ya Allah.
Da malam yake yi na yau ya yi bayani a kan manzon Allah sallallahu alaihi
Alaihi wasallam.
Kuma duk abin da yake faɗa din haka ne. Aksari mutane suna yin akasin abin da ake so a yi. Amma a ciki malam ya kawo bayani kan salatin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna so malam ya gutsura mana falalan ya ce akwai faloli sun kai wajen 40 wanda yake ba annabi salati. Muna so malam ya mana ya gutsura mana wani daga ciki ya ƙara wucewa ya ƙara mana gaba a kan yawa annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Da fatan abubuwan da malam yake faɗa za a ci gaba da ya samu tsira.
Amin ya Allah, muna godiya.
Allah kuma ya malam ba Allah ya
Amin.
Amin, muna godiya ƙwarai da gaske.
Muhammad Tijjani
Na'am.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Lalle babu shakka, kamar yadda na ambaci wancan littafi ya ambaci falala na salati ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina ga in ba zan ja mutane ba, watakila da a shirinmu na gaba watakila zan iya faɗi in ban shiga wani abu daban ba. Amma dai daga cikin falalar shi ne in na ambaci guda ɗaya tal ya ishi duk mai imani ya rinƙa yi ma annabin salati.
Sallam.
Banda abin da na faɗa na wancan sahabi, na wancan sahabi, ai sahabin ya ce zai yi ma annabi salati tsawon waɗannan lokutan. Annabi ya ce masa ko za a biya maka bukatu. Wannan kaɗai ya isa falalar.
Bukatu kuma
bukatar ka. Sannan hadisin annabi da ya ce wanda ya salati guda ɗaya a kai Allah zai masa guda 10. Wani bayani zan yi in iya fassara girman salatin Allah akan ɗan adam?
Babu.
Wannan ya ishe ka falala kawai ka je ka ce.
Gaskiya ne.
Tunda annabi ya ce in ka masa ɗaya Allah zai ma.
Allah zai
To salatin Allah idan muna neman mu gane iya girmansa ba za mu iya ganowa ba, kamar yadda ba za ka iya falalar Ubangiji ko fifikon Allah akan al'umma ba za ka iya abin nan ba. Saboda haka kawai ka ɗauka kai sai idan kai ɗaya Allah zai yi maka. To na Allah nan falalarsa ta wuce wai yanzu hankali ko ilimina ko basira ta za ta iya fassaro iyakacin girman darajar salatin Allah akan ɗan adam, sai Allah kawai. Shi yasa masu ƙoƙarin ma magana suka ce rahamarsa ce za ta lulluɓe ka.
Allahu akbar.
Na faɗa ina ganin sai kai haƙuri da wannan ya isa.
Ai shi ne komai ma ɗin.
Allah ce ne A kama ai kai.
Shi ne komai ma ɗin. Sai Allah ba mu iko mu ci gaba da yi ba tsayawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Da kai da malam ina muku fata alkhairi.
Mun gode.
Muhammadu Akula ne mijin da jeruwa a nan garin Malam Musa Jihar Bauchi.
Na'am.
Tambaya na ga malam shine maganan zakka ne malam. Akwai gurin da nake yin riɗi, ina buga buhu ɗaya a gurin. Amma kuma da na yi dawa, tsakanin dawa da gero an buga buhu 7 a gurin. To shekaran da na samu buhu riɗi ɗaya a gurin. Tsakani da Allah daga nan sai a dinga cewa riɗi zakka sadaka sadaka sadaka. To ina son malam ya warware mu Sadakar riɗin nan kan shi kan yaya ne zakkan sa yake buhu ɗayan nan, inda za a samu madadin buhu 7 na hatsi a a tashi lafiya.
Na'am.
To, Allah ya sa mijin gajeruwa da yake faɗi ba ƙasƙantar da ita yake ba.
Amin.
Yawa, don ina ganin kamar ba kawai ya kamata ya haƙuri, mijin matarsa ce kawai.
Da ya canza dai abu.
Yawa, da ya canza abu, saboda kamar akwai mai da mutum minci ya son ka ɗauki wata sifa ta wani mutum wanda kai ba za ka iya miƙa ma kanka ba, kana ɗora.
Ba burgiya ba ne in ma ya ɗauka.
A no, ba babu. Kamar yadda wani hadisi yake nuna cewa wata mata ta shigo gida Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Aisha ta ce gajeruwa. Annabi ya ce wannan kalmar ta yi muni saboda kaskantarwa ne.
Kuma gajeruwan ce.
Eh, ba eh gajeruwa ce, ba girmamawa ba ne. Saboda yanzu idan ka kalle ni kace dan gajeren nan, to ba girmama ni kake ba.
Gaskiya ne wannan.
Shi yasa muka ce ko a magana, shi yasa ɗazu akan ladabi, ko akan in za ka yi magana irin waɗannan duk nesantar su ake. Nesantar su ake saboda ladabin magana ba abin nan ba ne. Mu dawo kan tambayarsa da yi magana cewa to riɗi dai buhu ɗaya bai kai zakka ba, amma ana masa zakka in ya kai misali. Yawa, dawa da ya samu buhu 7 idan ta kai misali a ma'aunin ausuki guda 5 wanda ake cewa sa'i shi ne guda 360, in ya kai to za a kasa 10 ne a cire ɗaya, shi ne kawai. Saboda haka riɗi buhu ɗaya bai kai zakka ba. Yawa, amma mutane da suke cin masa sadaka suna buƙatar yin ihsani. Wannan kuma in ya ga dama sai ya yi saboda ya sama ma kansa alheri.
Gaskiya ne.
Yawa, amma ba a haɗa riɗin da dawar a ce za a cire musu zakka saboda ba jinsi ɗaya suke ba.
Ba ɗaya suke ba.
Yawa, amma kaga jinsin masara da ja da fara da doguwa da gajeruwa dukansu nau'i ne, jinsi ɗaya ne. Duk wanda ka samu buhu ɗaya can, buhu biyu can, wane ne can, wannan jinsin su ne za ka iya haɗa su ka fitar da zakka. Amma riɗi ba jinsin masara ba ne, ba jinsin kuma dawa ba ne, don haka babu zakka a cikin wannan.
Sai Allah saka da alheri. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam Bukar Yaya.
Na'am.
Daga bakin na fatan alkhairi.
Ina godiya. Amin ya Allah.
Tambaya na wajen malam guda ɗaya ne.
Fara da sunanka.
Magaji yake ne da
Na'am.
Wato wajen jana'iza ana haɗuwa jana'iza tana dariya ana maganganun halin siyasa wannan ya halatta ko kuma dai ana son kai ne. Sai tambaya na.
To waɗannan abubuwa mun sha magana a kansu, amma ka san kuma ba za a daina tambaya ba, saboda lokacin da kake magana wataƙila shi baya nan, sannan kuma al'ummar ba ta ladabin da ya kamata a wajen jana'iza. Idan an yi mutuwa wa'azi ce, wa'azi ce ita mutuwa. Sannan gawa tana buƙatar wasu abubuwa. Kaga an ce a ɗauke ta a kafaɗa ba don komai ba saboda ta ba wa mutane tsoro. Yau ɗan uwanku nan ne da kuke cin kasuwa tare da kuke cin abinci a maciyarku tare, kuke zuwa gona tare da kuke dukkan mu'amala tare da yau dai gashi akan makara, kuma a ɗaga shi a kafaɗa, kowa ya hango shi gashi a kwance baya iya yin komai. Ya isar maka wa'azi akan cewa kai ma zuwa za ka yi, kai ma zuwa za ka yi, kai ma lokacin ka yana zuwa. So idan aka zo wajen jana'iza, abin da ake nufi in ba ya kama dole ba, in ka dubi littafin nan da ake kira Manhajus Salihin, ba Minhajul Muslim ba, wannan Manhajus Salihin ya kawo ladubba na sallar janaza. Wato in ba ya kama dole a fuskantar da a ajiye shi a nan, bai kamata a yi magana ba, shiru ake, saboda girman abin da ya faru. Domin wa'azi manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam biyu ne, akwai alqur'ani yana magana, akwai mutuwa ita ba ta magana.
Shi yasa ko a zaman makoki ko abin da ake ai ta zance ana dariya ana tafa, ai shi ya rage ma, ba ma tukunna wai a inda za a sallaci gawar ba. Ka je makabarta ma ka gani an raka gawar ana ƙoƙarin saka ta akhiru lahaza, wannan shine kallo na ƙarshe da ake ma ɗan uwa. Amma a gurin wasu suna waya, wasu suna magana, wasu suna tafawa, wanda fa idan ya wuce to shi kan a'a kar kai kaza,
Ƙara ganye nan, ƙara kaza,
ƙara ganye a nan, saboda abin ya kyau. In ya wuce wannan ba wata magana da ake buƙata, saboda duk abin da ya tara ku shine rakiyar ɗan uwanku. To amma za ka ga ina ai ko shi da yake tambaye mu ya san ba daidai ba ne, sai dai kawai a tambaye mu ne kawai, amma ba wanda yake surutu. Ai akwai alamar ke ƙasar zuciya, akwai alamar zuciya ta ke kashe ba ta wa'azantuwa. Idan baka zubar da hawaye bakin ciki ya dame ka ba, to ko bai kamata ka yi dariya ba, saboda alama ce take ƙasar zuciya. Ga wani ya mutu dan uwanka za a raka shi, amma kana dariya a kansa. Dariya fa, ga wani ya mutu, alama ce ta zuciyarka ta ke kashe, kana ɗaga kafa kana tafawa, kana zancen siyasa kamar kai abin baya jiranka, yana jiranka kuma. To saboda mutuwa wata aba ce mai kwarjini, duk inda zamani ne kawai nake ƙasar zukatanmu ne suke ƙara ƙeƙashewa. Kuma wannan yana daga cikin abin da yake ƙara mana ƙeƙasar zuciya, ba mu ambatan Allah da yawa, ba mu tina Allah da yawa, ba ma tawadu'i akan dokokin Allah da yawa. Saboda haka shi yasa zukatanmu suke ƙara ƙeƙasa. In ma an ambaci Allah ɗin sai ya gani, waɗanda suke da imani an ambaci Allah wajilat qulubuhum, zukatan firgita suke. Wani wurin ma kaga idanu hawaye yana zubowa, ba a magana. To amma ina ko shi da ya tambaye mu suna yi din, mutane suna yi, ya san cewa ba daidai ake yi ba.
Shi mai ya san ba daidai yake ba.
Eh, shi ma mai ya san ba daidai ba ne. Shi ma abin da ya tambaye mu ya sani, kawai yana son ya ji ne za mu faɗa, wataƙila dan tunaninsa za a isar da saƙo wa mutane. Shi ne kuma duk wanda ga ya yi tambaya to akwai abin da ya dame shi akan abin da ya tambaya. Wannan abin yana damunsa ne, kuma duk mumini abin yana damunsa. Kaga akan gawa ana dariya, kaga ana sha mutum a cikin kabari ana dariya. Yanzu bai kamata a ce in ka shiga makabarta a ce ka kashe wayarka ba, amma a cikin makabarta kana waya. Abinda kawai annabi ya tsora ka akai sallallahu alaihi wasallama, ka yi sallama wa mutanen nan, ka yi musu addu'a. Yanzu ka shigo waya kake ta da surutu da dariya da tafawa, ba daidai ba ne. Jama'a mu yi ƙoƙari mu da gyara kafin lokacin mu yayi. Mu yi ƙoƙari, mu dai shawarar da muke bayarwa, a yi ƙoƙari a gyara kafin lokacin mu ya cin mana. Amma lokacin mu zai cin mana, don wata rana sai labari. Saboda haka kowa ya ƙoƙari ya gyara. Allah ce mu ke mu gyara.
Amin, Allah saka da alkhairi a karamakallahu da wannan jawabi. Kuma za mu wato sa aya a cikin shirin na wannan mako baki ɗayansa saboda hukuncin lokaci. Muna godiya ƙwarai da gaskiya karamakallahu da lokacinka a wannan zaure.
Na'am, na gode ne.
A madadin kowa da kowa, musamman Fatima Shehu da aka da kowa, Abubakar Yahya sunana nake mana.